Laifi ne don na cire Ali Nuhu a aikina, cewar Hannatu Bashir. Akwai wata a ƙasa tsakanin Ali Nuhu da Hanan, in ji lauyansa. Game da rigimar da ke tsakanin Sarki Ali Nuhu da Hannatu Bashir da ta kai ga har ya maka ta a kotu, gidan rediyon Legend FM da ke Katsina sun samu tattaunawa da Ali Nuhu da Hannatu Bashir da ma lauya Ali Nuhu. Sai dai Ali Nuhu bai ce komai ba, ya tabbatar musu da akan lamarin da ya shafi sana'arsa ba ɗan jaridan da zai yi magana da shi. Sun tuntuɓi Hanan inda ta zayyane abin da ya faru tsakaninsu, wanda ta ce ta gode wa Allah ma da rubutu ne ba kiran waya ba, balle a ce ta faɗa ya bi iska. Don haka tana jiran a je kotun ta laifin mai ta yi a maganarta da har zai kai ta kotu. Kana ta ƙara da cewa dama laifi ne don ka cire jarumin da ya baka feluwa a fim ɗinka? Ko da aka tambaye ta ko an kira ta sulhu za ta amince, Hanan ta bayyana ai sulhu alkhairi ne, za ta amince. Da sauran tambayoyi da aka mata ta bada amsarsa a tattaunawar. Ita kuwa lauyar Ali Nuhu ta bayyana cewa har yanzu bata samu zama da Ali Nuhun ya mata cikakken bayani kan lamarin ba, amma tana fatan a sulhunta an je kotu. Haka zalika ko da aka tambaye ta kan ana ganin kamar lamarin bai kai a ce an yi ƙara Hanan ɗin ba, lauyar ta tabbatar da dama can akwai abin da ta yi wa Ali Nuhun ya shanye, wanda wannan ya taso da wancan. Ga dai tattaunawar da yadda ta kasance.
Sai dai a ƙarar da jarumin ya shigar ya ce shi bai yi wata yarjejeniya a rubuce da Hannatu ba, kuma ba shi da wata hurɗar kasuwanci da ita wanda zai sa ta tura masa saƙo mai ɗauke da baƙaƙen maganganu domin yunƙurin zubar masa da kima da mutunci. A ƙarar da jarumin ya shigar ya ce shi bai yi wata yarjejeniya a rubuce da Hannatu Bashir ba, kuma ba shi da wata hurɗar kasuwanci da ita wanda zai sa ta tura masa saƙo mai ɗauke da baƙaƙen maganganu domin yunƙurin zubar masa da kima da mutunci. Inda muka tuntuɓi jarumi Ali Nuhu ta wayan tarho, bai yi dogon magana ba sai ya ce.
Ba shine babu wani ɗan jarida da zan yi da hira shi akan wannan magana because professional issue ne wanda ya shafi sana'ata. Da Allah ba ruwanka da wannan magana.
To sai dai wannan akasin da aka samu ya matuƙar ɓata wa Hannatu Bashir, wacce ta tura masa saƙon karta kwana kan cewa ba ta buƙatar aikin nasa. Inda Legend FM da ke Daura ta jihar Katsina ba mu yi ƙasa a gwiwa ba sai muka tuntuɓi Hannatu Bashir ɗin domin jin ta bakinta.
Zane fim suka yi magana da Alolo akan fim ɗina. Last month kuma aka zo ce na aiki, aka daga aka mai da shi wannan watan. Da kanshi ya sa 10 ga wata. Sunan fim ɗin Sanadinki Ne. So da muka yi magana Sanadinki Ne za mu yi shi last month, Allah bai yi ba, ya ce yana aiki a bar shi zuwa wannan watan, muka bar shi zuwa wannan watan. Ya sa da kanshi 10 ga wata. Bayan ya saka da 10 ga wata, ina ta bibiya ina ƙara tambaya lallai yana nan. Ina tambaya ne ba don wani abu ba, idan baya nan kaga idan ya ce mana baya nan, wala Allah muna da menene solution ɗin da za mu iya canzawa, ko mu jira shi ko mu ƙara haƙura da shi. So bai ce mana baya nan ba har ana saura kwana 3 na tambaya ya ce wa Alola yana nan. Ana gobe aiki na tambaya ya ce eh baya nan amma zai dawo gobe ran da za a fara aikin. Na ce to ba damuwa, an ka dawo gobe ran da za a fara aikin sai mu yi washe gari ma mu baka ka huta kar mu matsa maka. Yace ba damuwa. To kuma still ran da ya ce zai dawo din bai dawo ba, shine ranar Litinin. Ranar Litinin bayan mun yi ɓangaren da babu shi muka tashi muka aka ƙara kiran shi wurin 11 dare. Na ce Alola kira shawa ya ka ga mai gobe fito mana ƙarfe 11. Bayan Alola ya kira shi ƙarfe 11 da wani abu yake ga Alola cewa shi fa bai dawo ba sai Talata zai dawo, kuma ya dawo Talata shi ba zai iya yin aiki ba sai dai a ƙara matsarwa. To daga lokacin da ka fito fim wallahi in ka zauna na awa ɗaya asara kake yi. Kan mun san masana'antar Kannywood yanzu ba wata masana'anta bace wadda take ja fim, yanzu ba ja yake ba. Zai fim yanzu a Kannywood zai ne dan yana kishinta, ba yi zai ba ne dan zai samu riba ta a yanzu.
Idan aka kira sulhu misali, za ki iya zuwa a je a zauna a sulhun taku?
Sulhu ai alkhairi ne, babu wanda baya son sulhu. To shi kanshi ko da ya ce da kai ni ko abin ne samun namu ba, ina so in ga shari'a ta mece ce, to me ne mishi? Ga dai abin da ne mishi dai wani abu ne a fili a chatin. Na ce na cire ka a fim dina, laifi ne dama? Sa jarumi a fim yaki zuwa ya baka feluwa, laifi ne in ka cire shi?
Ya kika ji yanayin lokacin da kika samu wannan takarda na kaiwa kotu?
To ai ya fa zaka ji wani abu ne wanda ai kowane bawa a rayuwa akwai dama abubuwan da suka zo kawai zaka ɗauka jarabawa ce, ba wani abu ba ne, tunda kuma sannan duk mutumin da ya kai ka kotu bisa kai mai laifi kaga dole in ga takarda daga gare shi hankalinka zai tashi. To mutumin da baka yi wa komai bai kai ka kotu, me yasa hankalinka zai tashi?
Ali Nuhun ya ce a cikin rubutun da kika tura mai akwai rashin kunya a ciki.
Eh to ai akwai rashin kunya, mutane duniya za ta yi kamata shaida. Ai ga wani abu ne wanda na bada rubutun gashi nan kowa ya gani. Me ce rashin kunya magana ta idan na yi ta? Mece ce wata abu da na yi don cin zarafin shi a cikin magana ta? Ai ba wani abu ne wanda ya ɓoye ni da shi. Allah ya sa ma ba waya bace balle a ce na faɗa ne. Allah ya taimake ni ya sa rubutu ne.
Wanda suka haka duniya su za su ba da shaida ko kuma su za su faɗi menene a cikin wannan ne rashin kunya ko na cin zarafi.
Akwai wani takarda da kuka rubuta ne na yarjejeniyar cewa za a yi fim ɗin da kuma maganar kuɗi?
Babu takarda, sannan ba ni ba, shi ka tambaye shi. Yanzu a 2022 muke, daga farkon shekara, yanzu shekara ta zo ƙarshe, ya kawo maka agreement wanda ya yi da wani ɗan Kano zai mai fim guda ɗaya. Ba ma yi. Mun san ka'ida da ma kamata mu dinga yin shi a rubuce, ba ma yi, a baki muke yi. Mu yi waya da jarumi, ina da fim, ka ba shi script ya karanta, in labari ya mai ku saka ranar da za ku yi aiki, ku fito ku yi aiki, ka biya shi. Wannan abu ne wanda muke yin shi a Kano. Ba mu damu da yin takarda ba saboda muna kallon kanmu mun zama ɗaya. Ban kalli wannan abin da ya zama a ce na ba shi takarda ba saboda dama ma yi. Kuma ba yanzu na fara kiran shi ba, na sha kiran shi mai zo ya min, kuma ba mu yi takardar ba. Wannan ne aka san cewa ya kamata mu yi takarda ko wani abu.
To ko kuɗin da kika bashi shi ma ba babu wani rubutu da aka yi na?
Ni da ma ban bashi kuɗi ba. A ganin muka in zo min aiki dama sun zan bashi kuɗi, tunda na san shi ni bai taɓa min aiki kyauta ba. Babu wani abu wanda ya taɓa yi min a duniya ban biya shi ba. Ban taɓa zuwa na nemi alfarman shi don Allah taimaka min ka yi fim kyauta ba zan biya ba, ban taɓa ba. Duk abin da ya min a duniya biyan shi nake in dai na kira shi aiki, tunda ba wannan ne karo na farko da na taɓa kiran shi aiki ba.
Salima Muhammad Sabo, wacce ita ce lauyan jarumi Ali Nuhu da ke ofishin ML Ibrahim and Co. Mun tuntuɓe ta game da ƙarar da suka shigar da kuma matakan da za su bi.
Ya ce ta yi tarnishing image ɗin shi, sannan tana mishi barazana. Sannan kuma ta yi maganan contract tsakanin su, amma shi bai wani signing any contract ko agreement tsakanin su ba.
Yanzu ke ce kenan zaki zama a matsayin lauyansa a ranar zaman kotun kenan?
Eh.
To me fatan ku a ƙarshen wannan shari'a idan an shiga?
Su sulhu.
Za ku yi ƙoƙarin ganin cewa an zauna sulhun kenan?
Eh, gaskiya, saboda abin da bai kamata ba ne ba, ka gane? Suna guri ɗaya kuma shine gaba da ita. Kawai dai fatan mu a yi sulhu.
Sai dai mutane kamar wasu ana ta ganin cewa to kila a cikin rubutun babu wani abu na barazana, kila ko kawai tari ne ya tada amai.
Ni har yanzu ba mu zauna da shi ba sai gobe. To da alama tuntuni suna having issues. To shi kuma ya gaji da issues ɗin, kila shine wannan yanayin da suka shiga ya ƙara taso da na baya.
Tuni dai kotu ta aike wa jaruma kuma furodusa sammaci mai kwanan watan 11 ga watan Oktoba na shekarar 2022, kuma ana buƙatar ta gurfana a ranar 18 ga watan Oktoba domin kare kanta. To Allah dai ya kyauta ya kuma kawo maslaha domin a yi sulhu. Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Salis Alhaji, Legend FM Daura daga Katsina.
Ita kuwa Saratu Zazzau, wacce aka fi sani da Dr. Girema a shiri mai dogon zango na kwana 90, ta amurce a jiya Juma'a 14 ga watan 14 ga watan 14 ga watan 10 shekara ta 2022. Da fatan Allah ya bata zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Amin.
Gashi muna ta gaba, sun ki Allah ya nufa, makiya ban san mene muku ba, ku kai ni kasa ba ku wasuwa. Ai ni ba na guduwa, kuma in na yi sallah ina addu'a, ƙarya ku ku hana in ci gaba. Kallon biri suke mun, ina musu na ko an ki ko an so dole a kira mu jiniya baba.
Da Turanci zan kira ka, baby na, da Larabci kuma zan yi kalbi na, Faransanci ma shiri abin ƙauna, ka zarce yadda ake tunani.
Ba zan yi kuka ba ne ga da gaki, aminiya ta kuma abinci da doki. Yarinya mai kyawu, yarinya mai kyawu, yarinya ina son ki ne. Ta kusa aure,
Ƙara faɗa bureka,
ta kusa aure,
ƙara faɗa bureka.
Ta kusa aure.
Lokaci yana nan da za ta zama amarya.
Zaki na zuma baya illa, na ji tun farko bara na zube muku labarin da na ɗan ɗauko na tsandama kogin